بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wannan littafi. Yau kuma muna 26 go ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala, darasi na 10. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu baiwa ta inda ainihin aikinmu zai dace da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ƙarin zaman lafiya da albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Jarrabawa da 'yan uwanmu ke ciki na Nijar, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su, Allah ta'ala ya ba da bakin zare ya kuma kawo hanyar magance matsala ɗin ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Baya ga wannan, ranar Juma'a nake samun labarin abin da ya faru a Zazzau, cewa ana sallah da yammaci masallaci, wani ɓangaren masallaci ya faɗi akan masallata a kuma masallaci da ke dab da ƙofar mai girma ko in ce mai martaba Sarkin Zazzau ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. A rasuwa ranar Juma'a tana da falala mai yawa, kuma rushewan gini akan mutum shi ma iya da falala mai yawa. Dukkaninsu ɓangare guda biyun nan na daga cikin alamar yin shahada. Rasuwa a cikin ibada iya daga cikin ainihin husnul khatima, shi ma alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Baya ga wannan, waɗanda suka ji ciwo Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya sa kafara ne. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da aminansu da kuma shugabanni na garin da kuma jihar gabaki ɗaya da ƙasa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A waɗanda suka rasu a kwanakin, mai yiwa a cikinmu akwai wanda an musu rashe kala-kala. Muna roƙon Allah dukkan mamatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 10 a littafin Hisnul Muslim. Ina muka tsaya, Ustaz? Addu'a ta 59, wani babi kenan? Babi na 24 ko?
Muna cikin babin addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, babin da ke bayani akan addu'a bayan tahiya ta ƙarshe gabannin ayi sallama a cikin sallah. Ina idan zan tuna mun karanta addu'o'i kaman guda huɗu a cikin wannan babi din, insha Allah ta'ala za mu tashi akan na biyar. So ya zama saura addu'a nawa kenan? Saura guda bakwai a babin. Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya samu wanye lafiya insha Allah. To bismillah. Wannan addu'o'i ana yin su ne bayan an yi tahiya, at-tahiyat, as-salawat, at-tayyibat zuwa ƙarshe, an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ci gaba da karanta su tun daga Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal, ko wata riwaya mai kama da haka. So waɗannan mutum zai zaɓi addu'o'in da ya haddace sai ya karanta su bayan tahiya da salatin fiyayyen halitta gabannin a yi sallama a fita a cikin sallah. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Bismillah.
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك.
Allahumma a'inni ala dhikrik
وشكرك وحسن عبادتك.
Wa shukrika wa husni ibadatik. Addu'a ta 59 a cikin Hisnul Muslim. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake masa kirari da a'lamu hadhihi al-umma bil halali wal haram. A cikin wannan al'umma tamu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowane mutum sanin halal da haram. Bil hakika wannan ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. A ce a cikin al'umma gabaki ɗayanta babu wanda ya kasan halal da haram irinka. Shi ya ruwaito hadisi ɗin, kuma hadisin iya littafi na Imam Abu Dawud, wato Sunan Abi Dawud, hadisi na 1522, kuma Sheikh Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai kyawu, don haka hadisi ne da ake kafa hujja da shi. Hadisin yana cewa addu'a da ake yi, Allahumma ya Allah a'inni, ka taimake ni, Allah ka taimake ni, ka kawo mun ɗauki, ala zikirik, akan ambatonka. Dukkan nau'in ambaton Allah ya shiga ciki. Allah ka taimake ni akan karatun Ƙur'ani, Allah ka taimake ni akan yin sallah, Allah ka taimake ni akan kalmar shahada, Allah ka taimake ni akan azkarus saba, azkarul masa, azkarun nawm, Allah ka taimake ni akan neman tsari daga shaidan. Dukkanin waɗannan nau'i ne na zikiri. Ya Allah ka taimake ni akan dukkan nau'in ambatonka. Allah a'inni ala zikrika wa shukrik. Sannan kuma ma'ana ai wa a'inni ala shukrik ne. Ya Allah ka taimake ni akan gode maka. In an ce a shukur shine godiya ta ɓangaren yin aiki na ƙwarai. In an ce alhamdu a mafiya yawa godiya ne da baki. Amma an ce a shukur shine gode wa Allah ta ɓangaren ƙara biyayya zuwa gare shi. Wa husni ibadatika, kuma ka taimake ni ai wa a'inni ala husni ibadatik. Ya Allah ka taimake ni akan yi maka kyakkyawar ibada. Dalilin wannan hadisi yadda muka fada, Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ruwaito shi. Fiyayyen halitta ma wasiya ya masa cewa ya Mu'adh, la tada duburi kulli salatin maktuba an taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Manzo Allah ya kalle shi ya ce ya kai Mu'adh, ina maka wasiya kar ka kuskura ka bari bayan wata sallah ta farilla baka faɗi wannan addu'a ba. Kar ka kuskura ka yi sallan farilla a ƙarshen ta baka yi wannan addu'a ba, kar ka kuskura. Da wannan wasu malamai suka ɗauka karanta addu'ar a wurin su wajibi ne, don ya ce la ta da, la ɗin nan wani la ne? Na'am, lamun nahayi ne. La ta da, kar ka bari, kaga kenan ya hana shi. Al'asulu kuma na annahayu yufidu taharim ne. In an ce kar ka bari, to barin haramun ne, aikata wajibi ne. To sai suka ɗauke shi a zahirin wannan cewa a fahimta su karanta addu'ar wajibi ne.
Kuma ka duba fa'idan addu'ar, Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, ala zikirik, akan ambatonka. Dukkan karatun Qur'ani ambaton Allah ne, haddan Qur'ani ambaton Allah ne, tilawan Qur'ani ambaton Allah ne, yin sallah da kake yi zikiri ne, ambaton Allah ne yin sallah ga baki ɗayanta. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kalimatu shahada kuma miftahul janna, ambaton Allah ne. Don haka Allah ka taimake da akan ambatonka da gode maka. Malamai suka ce me yasa aka gabatar da ambato gaban godiya, gabanin godiya? Saboda idan mutum bai ambaci Allah ba, baya gode masa. Duk mutumin da bai ambaton Allah to baya godiya ga Allah. Musamman a yanzu muna da bukatan tsananin ambaton Allah. Kacaniya na duniya da ke ɗauke hankalin mutum daga ambaton Allah yayi yawa. Musamman matasa da sauran jama'a an yi riko da social media matuka da gaske. Wani idan ka duba hours da yake spending online, kusan kowace rana zai yi awa 10 ko 12. Musamman waɗanda Allah ya taimake suke da unlimited internet, kyauta yake samu, ko a wurin sana'arsa, ko a wurin aikinsa, ko a wajensa, a gidansa, ko wani abu. To wuni ake akan wannan, har ma ya mantar da mutane daga karanta Ƙur'ani. Matasa da dama wannan iya daga cikin abin da yake hana su karatun Ƙur'ani. Shi yasa idan za ka kwatanta wata rayuwa, ka ɗauki wani tsari na cewa a kullum za ka dage, in ba wai yanayin neman abincinka ba ne haka, ka takaita awoyin da za ka yi online, musamman ɓangaren shiga Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok da makamantansu. In kana da muhimmin abu ka je ka yi ko replying email ko wani abin da ya kama da haka, maybe ka ce za ka shiga kullum sau biyu, in yi yawa sau uku. Duk lokacin da ka shiga min 30 40 ka gama. Ka takaita duk kacaniyarka a ciki zuwa awa 1, awa 2, awa 3. Sauran lokacin ba za ka shiga ba. Me za ka yi da lokacin? Sai ka dage ka sa tsarin zan yi haddan Qur'ani daga lokaci kaza zuwa kaza, zan yi muraji'an Qur'ani daga lokaci zuwa kaza zuwa kaza, lokaci kaza zuwa kaza zan sadar da zumunci, na kira wani in gaishe shi a waya, wani na je in duba shi, wani na masa message na masa fatan alkhairi. Ka tsara irin wannan rayuwa, sai ka ga ashe kana asarar lokaci mai yawa da baka sani ba. Allah ta'ala ya taimake mu, muna kadana babu social media, iyayen mu suka samu kai haddan Qur'ani. Da a yanzu ne ban san yaya za a yi ba, gaskiya ban san yaya za a yi ba. A wancan lokacin in ka ji labarai babu wani internet, in ka ji labarai TV ma nadir jiddan ake samun TV, kawai rediyo ne. Rediyon ma kuma babban abu shine Rediyo Najeriya Kaduna, shi ake kunnawa. Su sai ka ga time din akwai ƙarancin bata shi. Rediyon nan kuma baka zuwa makaranta da shi ba ko ina, in ka zo gida iyayenka na ji sai ka ji. Lokacin fa ko ƙwallon kafa ake irin su Abiola Babes ɗin nan, irin su da makamantansu, irin waɗannan teams da muke da su, sai ka ji a rediyo ake jin commentary. Sai a zo a taru a bakin kasuwa sai a riƙa kunna commentary, ba a ganin football live. Hatta local league da ake a nan lokacin sai dai kai ta jin ana kiran sunayen a rediyo ana haddace su, ba wanda ya sani. Lokacin wa'azi a rediyo maybe sau ɗaya biyu haka zaka ji a sati an yi. Tsanani murya ce ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, daga baya aka sa muryar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da makamantansu. Amma da menene, sai dai ka ji kawai an sa waƙe, a an sa ɗan maraya, a an sa Shata, an saka ɗan dawo, an saka ɗan ƙwairo haka, an saka su da makamantansu. To wannan su ake ji. Kuma iya rediyon ne, kuma rediyon ɗan lokaci ne. Wani ma a gidan ake kunna shi can kan window a ajiye, ana ta aiki ana ji. Amma yanzu al'amarin ya zama ba haka ba, yaranmu suna ɓata lokaci online. Akwai matar da take kawo complain akan mijinta, suna tare, idan ya dawo a gida bai dawowa sai 9 ko 10 na dare. Tana sa masa abinci, me zaka ci mai gida, me kake buƙata? Hankalinsa baya wurin, yana kan WhatsApp yana chatting. Mai gida, wani abinci kake so? Shiru. Ta je ta yi abincin ta kawo. In ya ta maza masa sai ce, tana faɗa ba sai ce eh, in ta kawo sai ce waye ce amun kaza? Sai ta ce kai kace na'am da na faɗa. A ni ban faɗa ba. Sai a fara musu. Yana cin abincin yana chatting. Ta ce baya fahimtar ta idan za ta yi magana shi sai dai a WhatsApp za ta ɗauka, yana wurin tana wurin, sai ta masa message a WhatsApp. In ya shiga sai ya kalli da sai ya dariya sai ya karanta tukuna sai ya ba ta amsa. Amma in dai ba WhatsApp ta yau ba zai gani ba. To kaga babu lokacin da muke buƙatar wannan addu'a irin a yanzu. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika, da gode maka. Godiyar Allah ta yi karanci a yanzu.
Yana cikin abin da ya sa wani lokaci Allah yake kara mana jarrabawa. Idan ya mana ni'ima ba ma gode masa, sai ran da muka kubuce sai mu fara kuka. Amma time da ya mana ni'ima kowace sai mu rena ta, ba ma gode masa. Shi yasa aka kira ambaton Allah sai godiya. In baka ambace shi ba za ka gode masa ba. Shi yasa akan kira ambaton Allah akan gode masa. Ko a Qur'ani, fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Wani sura? Aya ta 152 a Bakara. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga sai aka kira godiya, ambaton Allah gabanin gode masa. Sannan wa husni ibadatik, kuma ka taimake ni akan kyakkyawar ibada gare ka, yi maka ibada mai kyau. Saboda mai Allah ba yawan aiki yake duba ba, a'a, aiki mai kyau. Aiki mai kyau kuma shine na farko aikin da aka yi don Allah, na biyu aikin da aka yi koyi da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan aikin da ya cika sharuɗa biyun nan ya zama aiki mai kyau. Allah bai duba yawan aikinmu, sai dai kyan aikinmu. Shi yasa ya ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, cikin Suratul Mulk, aya ta nawa? Aya ta 2. Allah ya maka albarka. Ba ta uku ba aran ma. Oh, waye faɗa? Ustaz ne ya faɗi ta uku ko? To ustaz, ka kwafsa. Na addu'a ta gaba ta 60. Ikra ya ustaz.
اللهم إني أعوذ بك من البخل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من البخل.
Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl.
وأعوذ بك من الجبن.
Wa a'udhu bika min al-jubn.
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر.
Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umr.
وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر.
Wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa 'adhabil qabr. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umr wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. A cikin wannan addu'a, sunna ta karantar da mu neman tsarin Allah daga manya-manyan fitintunu guda biyar. Wannan hadisi, sahabin da ya ruwaito shine waye sahabin banda ku? Sa'ad bin Abi Waqqas. Allah ya maka albarka. Hadisin iya Bukhari, hadisi na nawa? Na 2822. Neman tsarin Allah daga manya-manyan al'amura guda biyar. Na farko, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-bukhul. Ya Allah ta'ala, ka kare ni daga al-bukhul. Bukhul shine rowa. Rowa na daga cikin munanan ɗabi'u. Kyauta tana daga cikin abubuwan da ke sa musulmai su so junansu, amma rowa na daga cikin munanan ɗabi'u. Kuma an ce rowa, ba fa ana nufin ka ɗauki abin da ba naka ba ne ka bayar. Na ɗaya kenan. Na biyun, an ce kyauta, ba ana nufin ka ba da abin da ya fi ƙarfinka ba. In ka samu naira 10,000, yi alherin 500 ko 1,000, 5,000 ko shida ka yi cefa ne a gidanka, 1,000 ka ajiye mai jiran ko ta kwana. Kar ka riƙa tuna wai sai ka yi kuɗi ka yi alheri. A'a, daga ƙarancin baka da shi ake farawa. Ran da ka samun sai ka iya yi. Amma in baka tarbiyyantar da kanka akan kyauta ba, ko ka samun ba za ka iya yi ba. Daɗe na biyu kuma, idan aka mana kyauta, mu daina rena alheri. Zamanin da muka samu iyayenmu zamani ne na ba sa rena alheri. A yau kuma zamani ne na rena alheri. Wani sai ya ɗauki naira 10,000 ya baka ko 20, sai ka rena. Mai iya yiwa 10,000 da ya baka ko 20 ɗin nan, mai iya yiwa ga baki ɗaya albashinsa naira 100,000 ne ko 200. In ya baka 10,000 ya baka kashi 10 cikin ɗarin abin da zai samu a wata ne. So by implication, mai iya yiwa ne in a 100,000 ne baka 10, mai iya yiwa ne ya ɗauki abin da ya kai aikinsa na kwana 3 ko abin da ya kama da haka ya baka fi sabilillahi. To amma muna zamanin da kuma ake rena aikin alkhairi, magabatanmu ba sa yi.
Duk ƙarancin alkhairi da aka maka, to ka zama mai godiya ga Allah. Kar ka ci bakinka ya ƙoshi kuma ka share ka yi shiru. Ka riƙa tuna alkhairi. Wanda kuma yake da shi ya riƙa ba wanda bayi da shi. Iyalanka ka zama mai kyauta gare su, makwabtanka ka zama mai kyauta gare su, yan uwanka na jini ka zama mai kyauta gare su, aminanka ka zama mai kyauta gare su idan Allah baka rufin asirin da ya fi nasu. Idan ma sun fika, duba abin da suke buƙata ga musu. Wani yana da kuɗi da ba za ka ba shi kyautan kuɗi ba. Mai iyawa za ka je gidansa ne sai ka sai dan abun sha'awa ka kawai yara, lemo ne, ayaba ne, ko abin da ya kama da haka. In daga wani gari ne zuwa wani gari, mai yiwuwa akwai abin da yake sha'awa a garin kwa inda yake bai cika samuwa ba. Sai ka ɗauki wani abu na tsaraba kai masa, a'a kilishi ka samu dama, masa ne ka ɗauko ka kai masa. To akwai ɓangaren alkhairi cikin mai rashin rowa. Ba sai a kuɗi ba, abin da ka mallaka kowane iri kake da dama ka zama mai kyauta, akwai alkhairi a cikin kyauta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa a'udhu bika minal jubun, ya Allah ina neman tsarinka daga tsoro, wato tsoron abin da bai dace a ji tsoronsa ba. Iya ciki akwai abin da ake jin tsoronsa halal ne, akwai tsoron halal, akwai tsoron wajibi, akwai tsoron haram, akwai tsoron wajibi, akwai tsoron halal. Tsoron wajibi shine na alkhawf ko alkhashiya ko attaqwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kadai. Na biyu akwai tsoro na haramun, shine tsoron shaidan. Tsoron shaidan haram ne. Na uku akwai tsoro na halal. Kuna zaune a wuri kawai sai zaki ya shigo. Idan wani ya ga zai iya fada da zaki ya tsaya, bai yi laifi ba. Idan ka ga za ka arci ta kare ko ta kura ka gudu, ba ka yi laifi ba. Kuna zaune sai maciji ya fito, wani sai ya gudu, gudun halal ne. Wani sai ya tsaya zai ƙoƙarin kashe shi don zai iya, shi kuma halal ne. Wannan duka babi ne na aƙida, halal ne ya tsaya, mai gudu halal ne ya gudu, amma tsoron shaidan haramun ne. To akwai aljubun. Aljubun nau'i ne na tsoro, na tsoron abin da ma bai dace ka ji tsoronsa ba. Akwai al'amuran da bai dace a ji tsoro ba, wani yana jin tsoronsu. To aljubun nau'i ne na tsoro, mafhum? Tayyib. Wa a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min an arudda, da kada a maida ni, ila arzalil umur, zuwa ga mafi kankanta ko kuma mafi lowest point na rayuwa. Shine wato mutum ya tsufa sai ya zama abin da ya a yarinta shi yake aikatawa. Shine an arudda, an uradda ila arzalil umur, wato a maida mutum ya riƙa yin abin da ya a yarinta shi yayi. Kaman a ce mutum ya tsufa, tsufa ta yi yawa, zai yi bawali sai ya riƙa bayyana tsiraicinsa a fili bai sani ba. Kaga duka abin da yara suke yin tsufa yayi yawa in ba a yi sa'a ba ana zuwa aikata su. Sai mutum ya kwabe wandonsa a wurin da bai dace ba har sai a ji kunya, ko ya riƙa maganganun da yara ne kanana ke yi, ko ya waye gari baya iya bambance lokaci. Ka zo ka gaishe shi da safen kada sai ce tun da gari waye baka zo ka ba, sai yanzu kake zuwa. Kuma ya waye gari in yana son abu yadda yaro ƙarami haka yake, bai san babu ba. In ya ce ka masa kaza, dattijan ka ne ko kakan ka, in baka yi ba zai fahimce ka ba, dole sai an yi. Yadda dai ka san yara yan bani babu, to babu tsufa marar daɗi shine Allah ya tsawaita rayuwar mutum har ya zama abin da ya a yarinta dalilin tsufa zo yana maimaita su. Annabi ya ce to ka nemi tsarin Allah daga wannan. Kada Allah ya tsawaita rayuwarka ya kai matakin da abin da kai a yarinta yanzu su kake aikatawa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. A cikin ku akwai wanda Allah yake ɗaukar rayuwarsa tun bai tsufa ba, amma a cikin ku akwai wanda ake mai da shi rayuwar da ya a farkon haihuwa haka zai da ya maimaita ta. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce mahaddata Qur'ani sau da dama Allah ta'ala yana kare su daga wannan. Mafiya mahaddata Qur'ani yawanci Allah yana kare su. Zai wahala ka ga mai tilawan Qur'ani ya tsufa ya zo yana aikata irin abin da ya yi a cikin yarintansu, yana da matuƙar wahala.
Akwai malamin mu Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa, ya tsufa ya wuce shekara 100, amma in dai ka zo wajensa kai magashi za ka ji kamar cikin samarta ne, ko ba za ka ga wani rudewa tare da shi ba, musamman ɓangaren fatawa ko ilimi na addini. Idan ya fara baka sai kai ta mamaki, ga tsufan shekarun sun ja, amma babu abin da ya taɓa tare da shi. Misali kenan, yanzu ko Sheikh Dahiru Bauchi ka duba shi, ai shekarun sun ja, amma inda kana da kusanci kai magana da shi za ka yi ta mamaki. Rabona da shi na ƙarshe akwai time da na ziyarce shi, aka umurcen na je na gaishe shi. Na je wajensa, ya bani history na shekara 85 ko sama da haka, don ya tashi tare da wasu kakannuna ne lokacin a cikin jihar Gombe da ke mahaifiyarsa 'yar Gombe ne. So kakannu ta wajen mahaifiya sun zauna, duk da ya ce sun girme shi suna gaba da shi a shekaru, amma tare suka yi haddan Ƙur'ani, tare suka tashi. So tarihin shekara 85 yana bayarwa kamar awa 8 da ya wuce abin ya faru. So wannan haka ne ga waɗanda suka haddace Ƙur'ani. In ka ɗauki irin shekarun su Sheikh bin Baz rahimahullah, sun yi tsawon kwana, amma duk time da ka zo gabansu za ka sha mamaki. Sai ku zo gabansa bai gani, makaho ne, ya kai shekara 80 da yan kai ko sama da haka, sai ya miƙa maka hannu ku gaisa, me sunanka ka faɗa, wane ku gaisa, sai ya gaisa da mutum 20 a wuri. In an kammala sai maimai da sunan kowa duka. Ba sai kuma kana magana ya gaisa da ka, assalamu alaikum warahmatullah, ya Ustaz Umar, kaifa halukum kaza. In ya ji muryarka, garbin ku na farko ne. In kuna munakasha kai magana zai ce ai muryar wane ne. To waɗannan misalai ne kaɗan daga cikin masu yawa. To shi yasa haddan Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani ko karatun addini yana daga cikin abin da ke sa tsufan mutum ya yi kyau, ko an samu tangarɗa ba ta tsananin muni. In ka ga mai hadda ko mai karatun addini ya samu yar tangarɗa kaɗan, to inda jahili ne sai ta ninka wannan sau 10,000 tangarɗa. Kuma ala ayyi halin karatu na zamani iya da muhimmanci, amma shi ma baya kare ka daga wannan. Zai dan baka dan level of wayewa, amma ba za ka zai kai PhD a history ko sociology, ko ka zama professor a history ko sociology ko abin da ya kama da haka, ka ce tsufanka zai kyau ba. Wannan tangarɗan in ta zo za ta maka dukan da ba daɗi. Abin da zai kare ka wannan shine Qur'ani da sanin addini. Amma irin yan bokon mu daga baki ɗaya sai boko, addini babu, fala saddaka wala salla, tsufansu shi ma baya kyawu. Allah ta'ala ya kare mu. Wa a'udhu bika min fitnatid duniya, ina neman tsarinka daga fitinar duniya. Fitinar duniya ya shafi fitinar sha'awa, fitina ta shubuha, fitina ta matsayi, fitina ta dukiya. Dukkan wani abin da ke cikin duniya da ɗan adam yake ƙoƙari ya samu ya shiga cikin fitinar duniya. Mai yiwa kowanne a cikinsa akwai wanda ake nema ta hanyar Allah, akwai hanyar shaidan. To sai ka nemi tsarin Allah, Allah ya haɗa ka da su ta hanyar Allah, ya kare ka ta hanyar shaidan. Wa a'udhu bika min azabil qabr, Allah muna neman tsarinka daga azaban kabari. Waccar ayar, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin, wajen sura kenan? Suratul Hajj, aya ta nawa? Aya ta 5. Allah ya maka albarka. Bismillah arama. Ikra.
اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة.
Allahumma inni as'aluka aljanna.
وأعوذ بك من النار.
Wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka gidan aljanna. Wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Wallahi wannan addu'a yar gajeruwa ce, amma akwai alheri da yawa a cikinta. Wannan hadisi riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhar, Abu Huraira kenan, radiyallahu anhu. Hadithin muttafaqun alaihi ne, yana cikin aljami as-sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 1338. Annabi sallallahu alaihi kan karanta bayan tahiya yana ƙara da Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka, ina roƙonka, ina neman alfarmarka Allah, ina neman taimakonka ka bani aljanna. Duk duniya ko me zaka roƙa duniya da lahira babu abin da ya kai aljanna. Ita fa mutuwa da ake shayi ba wai ana shayin don kada a mutu ba ne.